Rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina ta tabbatar da kame wannan mutum ne mai suna Abubakar Abdulaziz, ɗan shekaru 30 a duniya, mazaunin unguwar Sabuwar Santa da ke ƙaramar hukumar Musawa a jihar, bisa zarginsa da garkuwa da mutum da kuma hallaka wani yaro ɗan shekaru 3 a duniya. Kakakin 'yan sandan jihar CSP Gambo Isa ne ya bayyana hakan, inda ya ce sun samu bayanin batan yaron ne tun ranar 23 ga watan jiya da misalin ƙarfe 1 na rana, da cewar wanda ake zargin Abubakar Abdulaziz ya yi kutse cikin gidan wani mutum mai suna Adamu Alhassan a unguwar Bacirawa da ke karamar hukumar Musawa a jihar ta Katsina, wanda a nan ne ya awon gaba da wannan yaro ɗan shekaru 3 kacal a duniya zuwa wani waje da shi kaɗai ya san inda ya ɓoye shi. Daga bisani ya kuma aiko da iyayen yaron takarda cewar idan har suna buƙatar sake ganin ɗansu sai sun biya ₦800,000, har ma dai da wata lambar waya. To amma dai da mamaki daga bisani ana ciniki ana kuma yin ciniki, sai gashi an ƙare a ₦150,000, amma ya karɓi kuɗin ba tare da an ga yaron ba. A cewar Gambo Isa, a lokacin da jami'an su suka dukufa wajen bincike ne, sai gashi sun kamo shi, wanda kuma da bakinsa yake ambata musu inda ya binne wancan yaro, har ma dai ya ƙara musu da cewa ko kafin ya karɓi kuɗin ai tuni ma ya binne wancan yaro da ransa. Wanda ake tuhumar dai Abubakar Abdulaziz na rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina, wanda kuma daga yanzu zuwa kowane lokaci da an kammala bincike za a miƙa shi gaban kuliyaman ta sabo domin da ya girbi abin da ya shuka. Mu kuma dawo nan Kano mu leƙa babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Rijiyar Zaki. A ci gaban shari'ar nan da wani matashi ɗan kasuwa ya ƙarar mawaƙin nan Dauda Rarara, a inda a yau lauyoyin Rarara suka roƙi babbar kotun shari'ar musuluncin da ke zamanta a Rijiyar Zakin da ta yi watsi da wannan ƙara da shi Muhammad Ma'aji ya shigar gabanta kan bashin kuɗaɗen da yake zargin wanda suke tsayawar, wato Dauda Rarara, ya cinye masa. A zaman kotu na ranar Litinin dai, lauyan Rara, Barista GA Badawi, ya bayyana cewa sun yi martaninsu ne kan da'awar mai ƙara a rubuce, kuma sun ba wa kotu kuma sun ba wa masu ƙara martanin a rubuce. Lauyan mai ƙara, Barista SD Rogo, ya shaida wa kotun cewa lauyoyin wanda aka yi ƙara ba su ba su martani a kan lokaci ba, domin kuwa sai da za a shiga kotun suke ba su. Lauyan Rarara, Barista GA Badawi, ya ƙara da cewa sun yi nazari kan da'awar, wadda suka gano cewa shaci faɗi ce kawai, ƙirƙirarren labari ne, wato dai gwari-gwari, babu wasu kuɗaɗe da ake bin wanda suke tsayawa. Ga ma dai abin da yake cewa.
Sunana Barista GA Badawi. Kamar yadda kotu ta umarta, yau mun dawo kotu domin amsa da'awa. So bayan nazari da muka ita kanta akan da'awar, sai muka ga kwata-kwata da'awar bata tsaya ba. Hasali ma shaci faɗi ce da ƙirƙirarren labari. Tunda ita duk inda da'awa take ya kamata a yi ba da ita a cikakkiya, ta zama cikakkiya, me aka karɓa, a ina aka karɓa, a nawa yake, amma ba kawai ka zo ka dinga bayanin wayoyi ba da data. Kuma ba bayanin wayoyin wa aka bawa, wane irin wayoyi ne, in data ce wa aka sawa, a wane lambobin waya aka saka su. So hasali saboda haka sai muka ga da'awar bata tsaya ba, don haka muka yi roƙo na ita kanta kotun ta kori ƙarar, wato abin da ake cewa preliminary objection a turance, saboda ita kanta da'awar bata tsaya ba. Kuma bayan mun yi zama da shi wanda aka yi ƙara, mun fahimci kawai wannan ƙara an shigar da ita ne kawai don a ci masa mutunci, ana amfani da shi mai ƙara ne don a ce wanda aka yi ƙara mutunci, don an gan shi mutum ne wanda al'umma suke ganin mutuncinsa. Idan haka muna ma nazari bayan wannan, bayan kore ƙaran nan ma gaskiya za mu ɗauki mataki a kai. E, zama kotu ta ba su lokaci su je su yi martani akan sukar da muka yi na hurumin kotu na rashin tsayawar da'awar. So shine aka ɗaga, in suna da wani abu za su je su kawo mana a rubuce, wanda mu ma in muna da wani bayani na ɓangaren doka da za mu ƙara duk sai mu yi kafin ranar 12 ga wata da kotu za ta yi hukunci a kai.
To sai dai mai ƙara Muhammad Ma'aji ya shaida a kotun cewa yana da jimillar bayanai da kuma jadawalin kuɗaɗensa da yake bin mawaƙi Rararan tun shekarar 2021 da aka fara ƙulla waccan harkar kasuwanci ta sayayyar wayoyi a gurinsa. Har ma dai mai ƙaran ya ƙara da cewa dama dai yana ɗan janye jiki ne da kuma rufe wasu abubuwan saboda tuna irin halacci da kuma harkokin da suka yi a tare. To amma tun da ya ga lamarin haka ne, daga yanzu babu wani batun kara tsakaninsa da Rararan.
Sunana Muhammad Ma'aji, Ni ne wanda na yi karar Dauda Rarara. Kamar yadda aka sanar da yau ne ranar zama na uku, kuma dama abin da aka yi a wancan zaman yau za su zo da martani akan karar da muka shigar. To abin da suke nunawa kamar karar da muka shigar ma huruminta bai kai ba. Suna nuna cewa ai kawai mun faɗi adadin kuɗi ba tare da mun bayyana me da me aka karɓa ba. Ni kuma abin da na yi amfani da shi a baya, na haɗe jimillar komai ne don ina duba 'yar wata alaƙa ta baya da aka yi tsakanin ni da shi da 'yan uwansa, na ɗan rufe sunayen mutane da yasa aka babbawa abubuwa da dama. To amma tun da har gaba ta zo ga wannan ɓangare, muna nan da komai a rubuce kamar yadda na faɗa tun a farko. Duk sanda yasa na ɗauki waya na bayar, zan rubuta na ba wa na kaza a littafi na, sannan zan tura masa a WhatsApp ɗinsa na ba wa na kaza da kace. Sannan duk sanda yasa ne wani data zan rubuta, ita ma kuma zan tura masa a WhatsApp. Dan haka komai ina nan da su, zan yi printing komai kamar yadda suka buƙata. Yanzu zan fito duniya ta gani, tunda har rufin asirin ne baya so a rufa masa, to zan fito duniya ta ga abin da ya faru. WhatsApp ɗina ni da shi, zan yi printing komai, zan ba kotu, zan ba 'yan jaridu, kowa zai gani.
Mai shari'a Malam Halhalatul Huza'i Zakariya ya umarci masu ƙara su mayar da martaninsu a rubuce ga lauyoyin wanda aka yi ƙara, sannan su dawo da kotu martanin. Haka zalika su ma lauyoyin wanda aka yi ƙara su yi ƙararsu a rubuce su kuma ba wa masu ƙara a kotu. Za dai a ci gaba da sauraron wannan ƙara ran 12 ga watan Mayun gobe idan Allah ya kai mu.